Haɗin amarya, wata amarya da ba ta so ta shiga hannu biyu ba ta ɗauki kowane mataki na gyara ba domin rikita ango da sa shi a onas kwana, ta ce Babangida S Naira likitan mata, ko in ce mamarta ta dubi yiwuwar haka daga ƙasar Saudiya ta turo min kuɗi, ta ce Babangida ka yi wa amarya, ka yi wa yayarta, ita ma tana gidan mijinta. Na yi na amarya kamar haka saboda amarya ɗayan mu ce, domin mamarta yar uwa ce, tana ƙasar Saudiya. Ta na sa mata tafkin mata saboda ta ɗan ƙara daɗi da testing da filiskolmi da miskol. Sannan na zo na sa mata wannan turaren na jan hankali, in tana shafa shi a jikinta to za ta ringa faɗa tsakiyar zuciya mai gidanta. Na sa mata sakurma surutu don ta rikita shi, ya barkace, ya rikice, ya ɗauka cewa to daga yanzu fa ya gama aure. Sannan na sa mata shaki laƙa, zumar da kamar an buɗe kalbin mai gida an saki a zuciyar shi an ɗunke. Sannan na zo na samu mata wannan sabulun da za ta ringa wanka da shi, zai gyara mata jiki, zai ƙara mata kwarjini da ɗaukaka, kuma yana karya sihiri. Sannan na zo na samu mata tsimin uban gayya guda biyu, su ma duka na gyaran aure ne. Na zo na samu mata kusurwar daɗi. Kusurwar daɗi tana shan shi, na san a ranar ko ita sai ta gane cewa lalle fa na yi daɗi fiye da zuma. Sannan na samu ta taɓa nika haukace, yanda duk inda ya taɓe ta fa zai ji duk duniya bai taɓa taɓa wani abu mai laushi, wani abu wanda in ya taɓa jikin shi zai sanyi ba irin ta. Wannan kaɗan za ta ringa shafa shi in za su kwanta, to yar uwa za ta ga yadda ango zai rikice. Na samu ta wannan na malamai, zan mata bayani bayan an kai mata shi wannan kai. Sannan ni zo ni sa mata gumbar suma tara. Gumbar suma tara, suma tara kun sani hamshakin haɗi ne na ƙwarai wanda mutane da yawa suke gosu a kan shi. Na zo na sa mata maganin sanyi saboda yanzu ba a rasa ba, akwai sanyi da ke addaba mutane. Ni sa mata garin sabon budurci don saboda ko da zama a tayis ko tsalle-tsalle ko zama ba pant ya sa ta ɗan buɗu, to zai game ta kuma zai ƙara mata daɗi bayan ya tsuke ta da sauransu. Wannan haɗin da nan mata tsakanin da Allah ƙwarya ƙwarya haɗi ne matsakaici na amarya. Sannan ga na antinta, ni samu antinta ahalin ɗanɗano. Ahalin ɗanɗano, kina jan an ce ahalin ɗanɗano, to kamar duk dangin ku ina ganin duk duniya sun fi kowane ahali ainihin. Sannan ni zo na samu ta kusurwar daɗi ita ma saboda ita ma ta yi gyara a sabanta injin a mata garan bawul yadda mai gidanta zai ce ai ko sauya min ke an ke don wallahi na jikin canza, to magana auren da nake yar uwa na fasa. Sannan na zo na samu ta ita ma gumbar su tara. Sannan na zo na samu ta na sanyi domin ita ma ta wanke fayafayi, ta wanke festin da ringin, ita ma ta dawo sabuwa ta dinga karɓa wuta yadda ya dace. Na samu ta hayakin su mata da shi ma wanda za ta turara a gabanta, to a ranar ango zai ce to wallahi tallahi yar uwa fa ina gaya miki ba a magana. Wannan na ci da kwai ne, kwai za ta soya da shi. Sannan zo na samu da tafkin mata ita ma a ciki saboda ta yi gyara, tsohon injin ya dawo sabo. Sannan na samu ta Hausa bajin, ita take da wannan uku, wannan uku na amarya ne. Shi yana wanke gaban mace ya fito da duk wani datti da infection da matsaloli da komai, ya gyara ta mai da sabuwa. Sannan na zo na samu ta wannan haɗin. Wannan haɗin update ɗin da na gaya muku, mata da yawa suna ta amfani da shi. Shi kaɗai sai ga mace ta yi amfani da shi ya zama mata garkuwa, ko yaushe namiji ya kusance ta ji ta noma. Ita ma na samu ta sakurma surutu, ita kuma ita ma kar a ce ba tunanin da za ta rikita mai gidanta. Na samu ta wannan da ya ji ƙanshin shi to kamar ta buɗe shantanta ta sa shi a ciki ta rufe shi a jaka. To masha Allah, a sha daɗi lafiya. Babangida S Naira likitan mata.